Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zaituna, kashi na 23 na marubuciya Ummu Amir, wanda ni Mama Anim nake karanto muku. Fitowa ta daga wanka, ta shirya cikin wasu riga da wando sun matse ta sosai. Rigar fin, wandon kuma baki, yana da ratsi-ratsin stone. Fin kalo kuma ta ɗauko wani ɗan ƙaramin mayafi wanda gwara babu. Ta yafa iyakacin shi kafaɗarta. Ta saka gilas irin na 'yan mata wayayu da suke sakawa. Ta yi kyau ba laifi. Ta fito ta nufi falo, ta tarar da Momi zaune a kan dining tana karyawa. Tana ganin ta ce, "Kai my baby, gaskiya kin yi kyau." Ziyada ce ta saki wani murmushi, sannan ta shiga jujjuya tana cewa, "Wallahi Momi na, yanzu jina nake kamar wata sakakkiyar tsuntsuwa, sai yanzu na san na amsa sunana Ziyada, babbar yarinya. Momi, ki bani ki dan motar ki please, zan je wurin kawaye na mu tattauna da su yanda za mu tsara event ɗin." Momi ce ta yi jim, sannan ta ce, "Na ki ta taki, ban ki ta taki ba, amma kin san hannunki ba ƙwarewa ya ba wurin driving. Kada ki je ki ja min bala'i." Ta ce tana bubbuga kafa, "Haba Momi, wallahi zan iya mana, ga mota ta nan ajiye, motar Zaituna wadda aka kawo mata tare da lefe. Kuma yanzu ya zama na Ziyada. Ban san fara hawanta sai an kai ni gidana sannan." Ta ce, "To ki je ki ɗauko, Allah ya tsare dai." Ta ɗauko ta nufa hanyar fita, suka ci karo da Hajiya Bintu. Ziyada ce ta kalle ta kawai ta ce, "Sannu." Ita ma Hajiya Bintu kallon ta ce kawai ta ce, "Ke ma sannu." Ziyada ta sa kai ta fice kawai. Ita ma ta shigo falon. Mummy ce ta tazo daga kan dining, ta nufo aminiyar ta cikin farin ciki ta rungume ta. Suka zauna kan three-seater. Mummy ta ce, "Sannu da zuwa ƙawata, kin ga inda nake rayuwa ko? Amma ya aka kika saurin gane gidan haka?" Binto ce ta ce, "Ito kin san ni duk na san wurare a nan. Shi yasa ina zuwa na ba address ɗin da kika bani. Ban sha wahala ba, na tambaya kuma na gane gidan." Kwalawa Zaituna a kira ta wacce take kicin tana wanke-wanke. Ta zo da saurinta ta duka a ta ce, "Sannan Hajiya, ina kwana?" Ta faɗa tana kallon Hajiya Bintu. Sai ta kare mata kallo tsaf, sannan ta ce, "Lafiya kalau." Mummy ta ce, "To uwar ki ni bibi, tashi ki je ki haɗo mata breakfast yanzu ki kawo mata." Ta ce, "To." Ta miƙe simi-simi ta koma kicin. Hajiya Bintu da ke binta da kallo har ta bace, sannan ta kalli Momi ta ce, "Cap, lalle lela, to ai tun farko ke ce kika yi sakira aka nemi a yi miki sakiyar da ba ruwa. Wannan kyakkyawar yarinya haka, ai wallahi babu wani namiji wanda zai ga wannan zan kaɗe diyar yarinyar ya kula yarki. Ke dai Allah ya sa an yi wa tufkar hanci tun da wuri, da yarki ta ga wulakanci, amma ai ko yanzu tsuguna bata kare ba." Ya dare da dawowa daga masallacin sallah asuba, kwance kawai yake akan katifar, amma ba bacci yake fa. Shi fa wannan mafarkin da yayi ya dagula mishi lissafi matuƙa. To wace ce wannan take kuka tana kiran sunan shi tana mika mishi hannu? Gashi yana so ya kama amma ya kasa. Tambayar da yake taiwa kanshi kenan, amma ya kasa samun amsar ta. Yana nan haka har wuraren ƙarfe 8, sannan ya ji ana kwankwasa ƙofar ɗakin da yake ciki. Sai da aka kwankwasa ya kai sau biyar, sannan ya ja ɗan guntun saki ya miƙe ya nufi ƙofar ɗakin ya buɗe. Anti Louisa ce ya gani a tsaye, ya saki ɗan guntun murmushi ya ce, "Anti, har kin fito da wuri haka? Barka da tashi." Ita ma murmushin ta mayar mishi, sannan ta ce, "Kai ma barka, da alama bacci ya maka daɗi yau shine kake yau shine ka kai har yanzu baka farka ba." "Ki bari kawai sister, abun ba a cewa komai. Wanda ya nisa da masoyiyarsa ina wani alamu bacci zai mishi daɗi." Ta ce, "To Allah ya taimaka, dama zan fita ofis ne, shine na ce bari na fara biyowa na ganka tukun, sannan na karasa ofis ɗin. Ina so in kammala wasu ayyuka yau da gobe insha Allah. Ranar Alhamis nake so mai sa Abuja tare da yara." Ya ce, "To Allah ya nuna mana, amma gaskiya ki yi tafiyar safe. Kada ki ce sai da yamma, ba zan yarda da hakan ba. Ko yanzu na miki uzuri ne saboda na san yanayin aikin ki." Ta dariya ta ce, "Karka damu, insha Allah ko da 12 ne za ta buga na rana muna cikin gida. Ni zan tafi, sai ka zo zuwa yamman ko?" Ya ce, "Yawa babba giwa, bari na je na gaisa da tsohon nan. Sannan in kira Azim ya zo mu fita mu wuce wurin Hajiya wacce take mahaifiyar Daɗi, idan muka gama zan dawo da wuri." Ta ce, "Shikenan, ba matsala." Suka sallama ta wuce, shi kuma ya wuce ban ɗaki ya wanka ya saka jeans da t-shirt, sannan ya ɗauko takalmi shi ya saka, ya sa agogon shi, ya feshe jikinsa da turare, sai zuba kamshi yake yi. Ya fito gun Baba Mai Kano ya nufa, tarar da shi a falon suka gaisa, ya saka aka kawo mishi abin kari. Kunun tsamiya ne da kosai wanda ya sha kayan haɗi, ya yi daɗi har ya gaji.
Na san ka gaji da kayan karin kumallon Turawa, shine na ce a yi maka namu na gida. Ya murmushi ya ce, kamar ka sani wallahi. Amma a wurin waɗannan abincin gargajiya ni ba bako ba ne, saboda hajiyata tana ƙoƙarin yin su in dai tana gida, ko furera ma ta iya. Baba Mai Kano ya ce, yauwa, to sai ka ci yayin da kake so. Ya kake, ya ka kwana? Ango, ka sha kamshi. Ya mishi tambayar ne ta wannan sigar domin ya ji me zai ce mishi game da kwanan shi na jiya. Ya sa hannun shi yana sosa bayan kansa ya ce, kai dai tsoho ka bari kawai, abin ba a cika komai. Ka taya ni da addu'a kawai. Bai gaya mishi mafarkin da ya ba, saboda shi a wurin shi kawai ya zata yayayen mafarki ne. Ya ce, to Allah ya shige mana gaba. Ya ce amin. Ya ci gaba da yin break ɗin shi hankali kwance. Ya gama sannan ya kira Azim, ya zo suka fice da motar shi. Honta a ƙofar gate ɗin gidan su Zimbo gawarta, sai mahaukacin kiɗa da ke tashi a mota saboda ta kure volume sosai. Mai gadi ne leko ta karamar ƙofa, ya kalle ta da kyau sannan ya ce, Hajiya, wace ce? Ta yasu na fuska ta mishi kallon wulakanci kamar yadda ta saba yi wa mutane. Ta ce, kaga na zo na tsaya ina yi maka hon ka buɗe min gate, sannan ka wani tsaya kana mini wasu tambayoyin banza. Kana ce mini wace ce ni. Idan har ni ba kowa ba ce, ba zan zo nan tsaya ba har in ce ka buɗe min gate. Dan haka ka buɗe min gate in wuce. Ya ce, Hajiya, ki yi haƙuri, yau kaf gidan nan ba wanda ya faɗa min cewar zai yi bako. Kuma ni a tsarin aiki na ba zan bar ki shiga ba sai an bani izini. Ranta ya kai kololuwar ɓaci, ji take yi kamar ta shake shi ya mutu ta huta. Cikin garaji ta ce, ka wuce ka gaya wa Zimbo gani na zo ina ƙofar gida. Ya ce, Hajiya, ki yi haƙuri, gaskiya ban san wata mai wannan sunan ba a cikin gidan nan. Ta ce, wayyo Allah, gaskiya kana da buƙatar ganin likita, Zainab nake nufi. Sannan ya ce, ayya, ya haƙuri, bari in je in sanar mata. Ya shiga ciki, bai fi mintuna 5 ba sai gashi ya dawo ya ce tana zuwa. Kusan mintuna 10 sai ga ta leko ta karamar ƙofa. Tana ganin ita ce ta buga wata kara cikin farin ciki ta ce, Ziyada Mustapha, ke ce? Ta yau kanta suka rungume juna. Ita ma dariya take sanin ta rayu ta ce, wallahi Zimbo kin yi min wulakanci. Kin ga yadda wannan banzan mai gadin naku ya wulaƙanta ni, ya ki ma ya buɗe mini gate. Ta ce, ayya, ya haƙuri. Wallahi haka ka'idar gidan namu take, kuma na zata wasa kike yi ba za ki zo ba. Shekara kusan 2 rabon mu da juna fa. Ta kwala mai gadin gidan kira. Ya zo da sauri ta ce, please ka buɗe mata gate ta shigo. Ya ce to. Tuni ya wangale mata gate ɗin ta shige ciki. Sannan ta fito suka nufi cikin makeken gidan nasu. Ta wuce da ita suka gaisa da mamanta, sannan ta ja ta zuwa ɗakin ta. Ziyada ce ta kalle ta ce, wai kin ga yadda kika canja kika ƙara wani masifar kyau kuwa? Zumbo ce ta saki wani murmushi ta ce, ba wani nan aike ma kin ƙaro wulakanci ƙawata, kuma gashi auren nan da kowace mace take buri ta ga ta yi shi, gashi ke ma za ki yi shi, ji nake kamar ni ce. Ta ce ke ce da wata take ce da wata dariya ta ce, ba ki da dama ƙawata, ai shi aure lokaci ne da shi. Ke ma idan lokacin naki ya zo sai ki ga kin yi. Ga kina san ki da tarin samari, sai dai idan baki tashi auren ba. Ta ja numfashi ta ce, bari ke dai, abin ba daga yawan samari ba ne. Wallahi na kirkin ne suna da wuyar samu kuma sun ki zuwa. Ta murmushi ta ce, to Allah ya datar da ke ki samu kamar irin Jawad ɗina. Wallahi gayan nan yayi a rayuwa, ina matuƙar ƙaunar shi, shi yasa bana haɗa shi da komai. Ta saurin saka hannunta a cikin jakar ta ce, ayya, kin ga yau ko muryar shi ban samu na ji ba wallahi. Bari in kira shi in ji. Ta daga nambar shi ta dialing ɗin nambar shi, tuni ta shiga ringin. Cikin zakuwa ya daga kiran nata. Gimbiya sarautar mata, da fatan kin tashi lafiya. Abinda ya fara faɗa kenan. Cikin kisisi na irin wadda ta koya a wurin momanta ta ce, lafiya kalau, ina fatan ka biyo hanyar dawowa gida. Please ki yi min afuwa, wallahi wani dan uzuri ne ya tsaida ni, zuwa gobe insha Allah. Ina mai baki haƙuri. Tun ta ji gabanta ya faɗi, ta shagwabe murya ta ce, wallahi gaskiya ni kan ba zan yarda ba. Kwata kwata yau saura kwana 4 fa bikin, kawai ka fito ka gaya min cewa baka so na mu hakura da juna. Ta ƙare maganar da fashewa da kukan munafunci. Dama ta kware a wannan fannin, ta yi gado a wurin mominta. Gashi har mata dama ta shanye Indiya a wurin wannan ne. Cikin rudewa ya ce, ya salam, ki yi haƙuri please, wallahi ni ma ba haka na so ba. Gashi baba mai Kano ya faɗa mishi cewar kada ya faɗa mata abin da zai tsaida shi zuwa gobe, kawai ya mata hanya har a kai goben. To amma shi gaskiya ba zai iya jure jinta cikin damuwa ba. Ta gaze mishi tunanin ta ce, to ina ganin mu hakura da juna kawai, saboda ka yi min alkawarin zaka dawo amma gashi ka kasa cikawa. Ina ga mun yi auren kenan.
Ya ware idanuwan shi kamar yana ganin ta, yace, "Sorry please, abin bai kai ga haka ba. Na fasa tsayawar, insha Allah yanzu zan taso na dawo." Ta ce, "Yau wadiya ko kai fa yanzu na ji zance, sai ka iso, ina jiran ka." Nan suka tsinke wayar. Zumboce ce ga Lala tana kallon ta tun da ta ce, "Cap, wannan irin soyayya haka yanzu shikenan kin hana mishi karasa abin da yake so ya zuwa goben kenan?" Ta dafe baki ta ce, "I, na hana shi, na san ba wani abin zai tsaida shi ba sai shekun dangin su. Ni kuma wallahi ba na ƙaunar su." Zumboce ta kalle ta cikin mamaki ta ce, "Saboda me zaki ce ba kya ƙaunar dangin shi?" Ta ce, "Saboda ni ban saba da wasu shegun dangi ba. Ke ni fa ko Gusau muka je wallahi da kyar nake ganin, da kyar nake zama mu zauna mu yi kwanaki 2 saboda ba na son yawan taron nan kamar wasu awakai. Kuma kin gani tun da nake ban taɓa sanin dangin momina ba ko ɗaya. Mutum ɗaya ce, Mama Atika, matar yayanta, kuma ko ita raba mu da ita an fi shekara 10, saboda ita ma cewa take ba ta son wani yawan dangi dangin nan." Zumboce ta kalle ta tana mamaki, tana girgiza kanta, "Lalle kukan abin naku babba ne. To ni da yanzu ya ake ciki maganar event ɗin?" Ta ce, "Ito yanzu me kike ganin ya kamata a yi? Kin san ni ba wani fita nake ba, ban san abin da duniyar take ciki ba sosai, sai kuma kamshin garin." Zumbo ta ce, "To yanzu ki bari in kira Zilo sai ta zo nan mu yi shawara abin da ya kamata a yi." Ta ce, "Okay, ki kira ta yanzu please. Yau nake so mu kai ƙarshen komai saboda gobe nake so a fara event ɗin. Yau komai dare idan ya iso za mu bugo invitation." Ta ce, "Oh, ni dai na ji amarya. Kin fi ma angon zumuɗi." Nan suka kwashe da dariya. Ta kira Zilo ɗin ta ce musu ga ta nan zuwa yanzu. Ta miƙe ta wuce waje, ta sa mai aikin ta ka mata kayan ciye-ciye kala-kala. Nan suka zauna suna ci suna ci gaba da hirarsu. Shi kuwa a cikin hanzari ya ce wa Hazim, "Ka juya motar nan mu koma gida, Gimbiya ta yi kira." Domin ranta ya ɓaci, da ranta ya ɓaci gwanda ran kowa ya ɓaci. Cikin rashin fahimta Hazim ya ce, "Ban gane in juya mota ba. To me za ka yi idan muka koma?" Ya ce, "Me zan yi? Tambaya kake? Za ka ga abin da zan yi. Kai dai ka juya mota kuma ka bar wannan zancen daga ni sai kai. Idan na wuce ka gaya wa Sa'an Lawiza daga baya." Hazim ne ya buɗe baki da niyyar yi mishi magana, ya ɗaga mishi hannu ya ce, "Please, ba na son jin wata magana kuma. Ni dai na amince zan tsaya daga farko, yanzu kuma na canza shawara. Kawai ka juya kan mota." Nan suka yi tsita cikin motar. Har ya isa gidan nasu na zuba mai Kano, ya sadaf sadaf ya shige ya ɗauko jakashi ya fito. Ko da ya fito Hazim ya wuce abin shi. Ya gane fushi ya saboda ya san halin mutumin nashi akwai saurin fushi. Ya dage kafaɗar shi ya ce, "Wannan kuma matsalar ka ce." Ya tare taxi ya shige mota sai airport. Gefen su momi kuwa suna nan suna ta shawarar yadda bikin zai kasance. Sun yanke shawarar yanzu su wuce wurin masu furniture domin su zaɓi kalar da suka ga za ta yi daidai da gidan Ziyadar. Iyaka masu saka kayan da sun je su auna girman ɗakunan da kuma kalar fentin domin a saka kayan irin kalar fentin. Daga can su wuce shagon kuloli su sassayo komai da komai. Zaituna tana jin fitar su ta fito falo ta zauna akan kushin, a ranta tana cewa, "Allah sarki, wani da gidan ubana a ce bana zama akan kujera sai dai in zauna a ƙasa. A can lokacin baya kowa nan yake zauna a hira wani lokacin, amma yau gashi an wayi gari ba kowa tare da ita." Ta ciro wayar ta da Yasmin ta bata wacce take boyewa, ta kira Malam Suleiman, dama yana da namba ɗin tata tun ranar da Yasmin ta kai mishi wasiƙar da ta bashi lambar wayar. Suka gaisa cikin mutuntawa, sannan ya ci gaba da yi mata nasihohi masu ratsa zuciya. Ya dana ba ta haƙuri saboda zuciyarta ta samu ta yi sanyi. Kusan tsawon mintuna 30 suna magana sannan suka yi sallama ta yanke wayar. Hawaye yana malala akan fuskarta. Ji take yi kamar ta rintse idanta ta ga aminta tare da ita. Lalle rayuwar duniya ba ta da tabbas, a yaushe za ta iya juya maka baya. Baba Sale ya iso gidan aikin shi da yake na Abuja, gidan su Zaituna da yake aikin gadi, zuciyar shi cike da mamakin irin wannan mugun aikin da momi ta iya aikatawa. A ce kina mace amma ki aikata wa 'yar uwarki mace irin wannan aika aikar. Ita ma fa mace ce kuma uwa ce, 'ya'ya ke gare ta, ba ta tunanin ka ba me za ta haifar mata. Kai ka san wallahi zuciyarta babu digon imani ko kaɗan. Da asirin da mahaifinsa Malam Labaran ya kasa warwarewa cikin sauƙi, to hakika wannan abun babba ne. Har dai idan aka ce maka asiri na binnewa ne ko na rufe mutum a cikin wani abu, to ba shakka wannan abin ya girmama. Shi yanzu ta ina zai fara? Wannan makekin gidan ta ina zai fara tunanin neman wani asiri? A ɗaya ɓangaren zuciyar shi kuma ya ce insha Allah duk wanda ya ce Allah To hakika ya riga da ya gama komai. Sai dai dole ya taka tsantsan kada Momi ta gane abin da yake shiryawa a samu matsala. Tsaf za ta saka Abu ya kore shi daga aiki. Kuma a halin yanzu ko an kore shi ba kan shi zai ji wa haushi ba, sai dai Zaituna da ya kasa taimakawa. Ya daɗe a bakin gate ɗin gidan yana ta tunane tunane kala kala, sannan ya buɗe ɗakin shi ya shiga. Ba su jima ba sai ga Zilo ta iso gidan, shigowa ta cikin ɗakin da mamakin ganin Ziyada, saboda ita ma ji take yi kamar ƙarya ne ba ita ɗin bace. Nan suka tashi suka rungume juna, sai ihu suke kamar wasu sababbin mahaukata. Sai kuma suka yi shiru, sannan Zilo ta ce, "Ziyada Mustapha, wallahi wannan haɗuwar ta mu ji nake kamar a mafarki ne. Tun ranar da muka je gidan ku yayanki ya kore mu, shikenan ba mu sake haɗuwa ba ko a waya." Zumboce ta ce, "Haba Zilo, na Allah ki daina ma tuna min da abin haushi. Tunda ba 'ya'yan shegu muke ba, ana yi mana wulakanci kuma mu sake komawa. Ai na gaya miki cewa wallahi sai dai idan ita ce ta neme mu. Amma mu da Ziyada Mustapha sai dai labari. Ki tuna yanda gayan nan ya zage ya ci mana mutunci, ya ce mana karuwai." Ta murmushi ta ce, "Please, dan Allah ku yi haƙuri, duk wannan kuma ta riga da ta wuce. Yanzu ya Yazid din ma baya magarin, kun ga za mu ci karanmu babu babbaka ni yanda muke so." Zilo ce ta fice da wata irin dariya ta ce, "Zumbo, kin tuna da muka je shiga gidan su Ziyada yayin ta ya tare mu? Gashi mun sha wanduna mun tsuke, ga gashin nan na attachment mun bazo shi har gadon baya, babu wadda take da mayafin albarka a cikin mu." Ya daure fuska ya ce, "Mu suwaye? Ku daga ina kuke?" Cikin tsoro Zumbo na zara ido ta ce, "Zilo da Zumbo, mu kawayen Ziyada ne." Aiko ya zage ya mana tas, ya ce wannan sunan yan iska ne, gashi mun yi kama da karuwa, ya kore mu. Ya ce idan ya sake ganin kafar mu sai ya tattaka mu da mota. Ta karashe magana tana zuba uwar dariya. Tuni Zumbo ta fara sikewa saboda ita akwai saurin fushi. Ta ce, "Please, ya isa haka. Kin san sarai bana son harkar tone tone. Wai Ziyada ina zai tuna Mustapha? Ni dai wallahi tana yi min a rayuwa, kin san ni ko a sukul muna yar mutunci da ita. Kiyata da yayanta Zayyan ba shi da matsala wallahi, shi simple ne." Ziyada ce saurin daga mata hannu alamar ta dakata, tana annurin fuskar ta ya ɓace, ta ce, "Zumbau, bana so. Ya kike nema ki haɗa kanki da yar aikin gidanmu?" Nan da suka kwalalo ido waje da mamakin jin wannan magana. A tare suka ce, "Yar aiki fa kika ce?" Zilo ta ce, "Wai ko baki ji abin da ta ce da kyau ba ne? Zaituna Mustapha fa ta ce." Ta yasa na fuska ta ce, "I, na ji ta sarai. Tun can da aiki take mana. Ai sai abba na ji tausayin ta ya sanya ta a makaranta tare da ni, shi yasa take amfani da sunan abba na. Kuma su Zayyan dama ba abin da suka hada da ita. Yanzu haka mazancin da nake muku, abba na ya sake ta, ammin Zayyan din ba sa cikin gidan. Amma ita Zaituna tana nan tana ci gaba da aikin da take yi mana." Zilo ce ta ce, "Tab, amma yarinyar akwai ƙoƙari wallahi, ga masifaffen kyau da Allah ya bata, kyakkyawa ce ta ƙarshe kamar ita ce kanta." Cikin jin haushin yaban Zaituna da ta yasa ta ce, "Ya isa please. Komai kyanta tunda da yar aiki ce ai aikin banza ne. Yanzu dai ya ake ciki, da me da me ya kamata a yi?" To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.